Qiyamu Ramadan. Me ake nufi da qiyamu Ramadan? Sallar tarawihi qiyamu Ramadan ce, sallar tahajjud qiyamu Ramadan ce, zuwa wurin tafsiri da daddare jama'a qiyamu Ramadan ce. Domin karatun Alqur'ani ka je ka zauna kai ko aka yi ka saurara ko ka koyi ilimi. Ma'anar qiyamu Ramadan ba sallah kawai ba, a'a, ka tashi da yin wani aiki, ka tsayi da yin wani aiki. Inna ma malamai suna magana dangane da sallah ne saboda as-salatu ajma, sallah ta tattaro karatun Qur'ani, tasbihi, salati, fuskanta, kaza kaza. Wannan shine. Amma kar ku manta jama'a, nassoshi na shari'ar musulunci albarkarsu ta kai su ɗauki ma'anoni masu yawa. Ma'anar wannan shine in baka samu kayi sallar tarawihi ba, idan ka zauna ka karanta ko menene ya sauƙaƙa na Alƙur'ani, kayi ƙiyamu Ramadan. Idan ka zauna kai tasbihi ko kai addu'a, kayi ƙiyamu Ramadan. Idan da aka sha ruwa ma zaman ka kai sai da aka zo sallar isha ka tashi kai sallar isha, aka zo wurin tafsiri ka rungumo Qur'anin ka ka zo ka karanta ko aka karanta maka ko ka saurari ilimi, wannan duk ƙiyamu Ramadan ne. Abin da ake nufi a cikin watan azumi da daddare ka tsayu da wata ibada saboda wannan watan, to shine ƙiyamu Ramadan. Ina fata an gane. Amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanan, yana mai imani da Allah, ma'ana in bai yadda da Allah ba ba zai samu darajar da za a faɗi ba. Wahtisaban, da neman lada a wurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta mishi laifuffukan shi da suka gabata. Wasu malamai, kamar yadda na fara ishara jiya, suka ce ai waɗannan nasoshin ana nufin za a gafarta mishi ƙananan zunubai ne. Al-Imam an-Nawawi ya ce ko da ike malamai sun faɗi haka, amma babu wani dalili dangane da wannan magana. Ya ce domin mu dai Annabi ya ce mana ma taqaddama, su sai suke ganin cewa ai laifuffuka iri biyu ne, akwai manya akwai ƙanana. Sannan wannan ibadar sai suka ganta 'yar hikon Nana ce, 'yar ƙarama ce, yaushe ta isa ta kankare wannan? Sai aka ce musu a'a, rahama Allah ta fi ƙarfin haka. Tunda dai har Annabi ya ce ana yafe mai, ana kankare mishi laifukan shi da suka gabata, to haka abin yake, ana yafe mai laifukan shi din, manyan ne, ƙanana ne, na gangancin ne, na menene. Ai irin wannan tunanin yasa da yawa suka karyata hadisan salatu tasbihi. Saboda mai hadisin salatu tasbihi hadisi ne sahihi, amma samun hadisi mai romo da daraja da falala irin hadisin salatu tasbihi da wahala, don cewa wanda ya salatu tasbihi ko da so ɗaya ne a rayuwar shi, za a yafe mishi laifuffukan shi ƙanana da manya, na ganganci da na kuskure, waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba. To wasu da suka dubi wannan falalar sai suka ce kai, wannan hadisin ya yi romo da yawa, don haka ba gaskiya ba ne. Sai aka ce a'a, ba ta haka ake gane hadisin da bai inganta ba, ilimi ake bincikawa. A ilmanci hadisin ya inganta, malamai da yawa sun inganta shi. Waɗanda suka ce hadisin bai da inganci, ɗayan dalilai biyu ne, ko dai irin wannan dalilin wai sun ga falalar shi ta yi yawa, wanda wannan ba karɓaɓɓen dalili ba ne a ilimi, ko kuma wai sun bincika sun ga wata hanya tana da matsala. Yo, in wata hanya tana da matsala, ai akwai ɗaiɗaikun ayoyi na Alƙur'ani waɗanda malaman kira'a suka tabbatar waɗannan shawaz ne, ba su inganta ba, don haka ba a ma saka su a cikin Alƙur'ani ba. Samun akwai kira'a shazza akan aya kaza, wannan ya sa in aka samu wata hanyar da ta zama mutawatira kuma ka a karɓe ta, sai a karɓi mutawatira, sai a aje shazza ɗin. Haka tunda an samu wasu hanyoyin ba su inganta ba, wasu kuma fa sun inganta, don haka salatu tasbihi ta inganta. Haka addu'ar da ake wajen shiga kasuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce mutum zai shiga kasuwa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir, manzo Allah ya ce za a bashi lada dubu so dubu, wato miliyan 1 kenan. Wasu da suka dubi roman wannan suka ce daga shiga kasuwar kawai, sai suka ce ka wannan hadisin bai inganta ba. Aka ce ba ku yi daidai ba, ba da haka ake gane rashin inganci ba. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imamu Abubakar Ibn Sunni shi ya ruwaito shi a Amalul Yawm wal Laila da isnadi ingantacce, falala ce. Dan haka aka ruwaito cewa sahabbai in gari ya waye mutum ba shi da siyayya a kasuwa, sai kada dokin shi a guje, sai je ya shiga kasuwa, sai ya addu'ar, sai ya fito.
Ina fatan mun gane. Ala illa takun iblun fami'isa. In baka samu ka je kayo siyayya ba, tunda zuwa a yi addu'ar akwai falala, ba a ce sai in kayi siyayya ba, cewa kai wanda ya shiga kasuwa yi wannan addu'ar. Dan haka sai ka shiga kai wannan addu'ar, ko baka siyo komai ba, kai ka haɗa ai.